Yawancin ku mawaƙa ko kuma masana ƙirƙira kuna matuƙar son guri irin wannan. Shi yasa nake son ka dinga samun lokaci muna zuwa akai-akai.
Ni kuma kin san a ina nake samun natsuwar ƙirƙira ta?
A'a, sai ka faɗa.
Idan ina hira da mahaifiyata, kalamanta suna ƙara man azanci wajen ƙirƙiro baitukan da za su narkar da zuciyar masoya.
Haka nake so dad ɗina ya kasance, amma bana samun wannan lokacin daga gare shi.
Ban gane ba.
Share kawai.
Wannan ba magana ba ce, idan kika ce na share, kamar ba kiya so na shigo cikin al'amuran rayuwanki.
Na taso cikin rashin samun lokacinsa. Baya zama ya fira da ni. A taƙaice ma tun ina ƙarama nake fargabar tunkararsa. Kaga wannan aikin da nake na asibiti ba so yake ba, shi so ya in zama lauya.
To ke me hana ki zama lauya tunda shine burinsa?
Da farko na fara karatu, kuma sai na duba burina, sai na daina tare da haɗin bakin mataimakinsa. Amma ka san da ya gano sai da ya mun faɗa sosai. Ina son dadina, ina son mutum irinsa mai jajircewa, amma ba zan iya goya masa baya ba.
Idan haka ne ku baki yi adalci ba, ya kamata ki karanta abin da shi yake so.
Ina son dadina, amma na fi sha'awar taimakon al'umma da yawa fiye da rai guda ɗaya tal, shi yasa.
To, ɗan sa'a, Allah ya ikonsa. Jamil Usman ya kira ni a waya ya ce mai gidansa za a yi masa waƙa. Da magoya bayansa duk sun ce in ba kai za ka yi musu waƙa siyasa ba, ba sa so. Kaga abin da ake nema.
Ba waƙar siyasa nake gudu ba. Yawanci in kai waƙar siyasa mutane ba za su kalli iya waƙar kai ba. Su tunani su kai ma kana goyon bayan ɗan takara. Shi yasa wani lokacin ba na son in yi waƙar siyasa saboda gudun irin wannan challenges. Amma kuna ganin hakan ya dace, shikenan.
Haka ne Shan, maganar ka abar dubawa ce. Amma magana ta gaskiya fa, mu fa batun da muka kama ya kamata a ce ka duba. Don mu ba za mu so mu dora ka akan hanyar da ta.
Wannan haka yake.
Hello mama. Eh. To shikenan, ga nan zuwa.
Okay, mama ce? Ya aka yi?
Wallahi mama ce take kira na.
Okay. To ba matsala, yanda za yi, ka je kiran mama, ni bara in kira shi Jamil ɗin ko?
Shikenan, bari in je in dawo.
Kira mana shi mu zauna da shi ko?
Eh, abin da za a yi.
Lukman, me ya faru ne?
In ka yi haƙuri ba za ka ji koma menene.
Mama ni duk kun ruɗa ni. Ku faɗa min me yake faruwa.
Ka bani mamaki matuƙa. Ban taɓa zaton za ka aikata haka ba. Yanzu ashe shekara da shekaru da na ɗauka ina gaya maka magana, ashe ta bayan kunnen ka yake wucewa.
Don Allah don Annabi ki haƙuri mama. Wallahi ban faɗa miki haka don ranki ya ɓaci ba.
To ai ko baka faɗa min ba ma raina ya ɓaci. Yanzu haka raina a ɓace yake. Kuma tun da abin haka ne, kawai zan kawo ƙarshen wannan abu. Daga yanzu ba dai maganar waƙa ba ce, to daga yanzu an rufe ta. Ba za a sake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun kusa fasowa fa.
Saura kaɗan.
Wallahi mota sai wadda muka dama za mu.
Waƙa alheri ce.
Kai, alherin waƙa ai yana da yawa wallahi.
Kai. A kulle yaumin ka kyautata da mai kyau.
Kullum mutumin nan samun ci gaba yake.
Wallahi Allah. A'a. A'a.
Ya aka yi ne?
Baba, ya na ganka haka?
To dai.
Wallahi akwai matsala.
Matsala.
Baka ga an kira ni ba na je wajen mama?
Eh.
Ta ce in dai ta haife ni daga yau ta hana waƙar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yasa?
Ai ka san abokina Lukman.
Eh. Wani wanda kuke gini tare.
Wai saboda yana yin kirana yana kirana ba na ɗaga. Wai saboda na samu ɗaukaka shi yasa nake masa wulaƙanci. Shi ne je wajen ta yake ƙara.
Idris, me yasa Lukman zai mana haka? Hmm?
Kana ji na? Ka yi haƙuri. Ni zan je in samu maman. Zan mata bayanin duk abin da yake tafiya.
Ko za ka je gurin mama?
Mu ba ta haƙuri.
Ko za ka je gurin mama?
Eh.
Lukman dole mu ja masa kunne gaskiya.
Ai jan kunne ka ƙyale shi mu gama da maman.
Ka san mamata ba ne. Magana ɗaya take tunda ta ce haka ba irin haƙurin da ban bata kafin in zo nan. Ta ce in dai ta haife ni ba ta daga in ƙara waƙa ba. So ita ce ta samun girman kai.
Shi kenan.
Mai gida, duk da haka sai mun ja mai kunne wallahi, tunda bakin ciki ya mana.
Gaskiya ne.
Ɗaukaka ta zo kuma ya mai da mu baya, ya isa.
Mai cinye kyawawa ce. Inna lillahi wa inna ilaihi.
La ilaha illallah.
Dad, ashe kana falo?
Eh wallahi ina falo.
Dad, dan Allah fita za ka yi ko za ka ɗan ajiye ni?
Ok, amma me yasa motan ki?
Na daina hawanta ne kuma ina tunanin ma bayar da ita zan yi.
Saboda me?
Ta tsufa da yawa Dad, kuma ne maka magana tun last month amma baka ce komai ba.
Ai na yi tunanin zuwa yanzu baki da buƙata a wajena tunda kina da madogara.
Kai Dad, duk abin da na mallaka amma bai kai wanda za ka bani albarka ba ko?
Ok, mota ne ki ba duk wanda kika yi ra'ayi, amma ni yanzu ba zan canja miki mota yanzu ba.
Me yasa?
Eh, sai nan da wata 3 saboda na yi order wasu motoci. In kika yi haƙuri suka zo a baki, in kuma kin yi gaggawa a sai miki wata, amma kin rasa a cikin wa'incan.
A'a Dad, Allah ya kai mu lokacin, na gode, Allah ya saka alkhairi. Shi yasa nake son ka Dad.
Kin shirya ne?
Eh, na shirya Dad, a shirye nake.
Ok, to ki jira na waje, bari in gama abu.
Okay.